Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Yarima Anwar kashi na 33. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya daidai inda rundunar Gimbiya Sanawiyatar Azamanati suka tashi cikin sauran samaniya suka nufi ƙasar Shanhul inda Gimbiya Salifa take mulki. Suka yi mako guda suna tafiya a cikin dazuzzuka da tsaunuka da tsibirai. A ranar kwana na 8 ne suka sauka a gaɓar kogin Baharul Abiyari mai makwabtaka da ƙasar. Akwai wani ƙasaitaccen lambu mai girman gaske da aka ni'imta shi da kayan itatuwa na marmari. Sanawiyatul Azamanin ta kira Binta Hassani Sanawiya da sauran waɗansu mata daga cikin jama'arta sashin mataye suka yi ga cikin lambun nan suna kewayawa suna kallon aljannar duniya. Daga tsakiyar lambun an share wani waje an jere waɗansu kujeru na dinare ga kilisai da matasai. A tsakiyar shimfiɗar kuma an girke wata ƙasaitacciyar kujerar sarauta. Sanawiyatul Azamanin ta riya a ranta cewa duk yadda aka yi nan ne inda wannan gimbiyar take shan iska. Daga nan ta yanke shawara a ranar suka koma zuwa ga jama'ar su, ta yi kiran maɗaukaka daga cikinsu, ta shaida musu abin da ta gani, sannan ta sanar musu cewa za mu zauna nan har rana ita yau, domin a cikin ranakun za mu iya fuskantar wanda ke da wannan lambu. Kun ga zai fi sauƙi a kan mu shiga garin kai tsaye. A cikin rana daga ranakun sauran sauraron su, wani lokaci misalin lokacin la'asar, Sanawiyatul Azamanati suka sake fita da waɗannan jama'ar nata zuwa wannan lambu. Suna ɓoye a cikin waɗansu fulawoyi, sai suka ji motsin waɗansu aljanu tafe yankin mata ɗauke da kayan hidimomi nau'i-nau'i daban-daban daga kayan ciye-ciye da shaye-shaye, sun kai misalin su 50. Suka shiga wannan da'irar kilisai suka jere waɗannan kaya. Daga bisani sai ta ga wani aljani ɗauke da wata sura, daga jikin surar wani ɗanyen gwal ne aka daje bakinsa da zinare. Aljanin nan ya zo dab da ya zo ya ajiye shi a daidai fuskar kujerar nan, ya juya ya yi tafiyarsa. Daga can kuma bayan tsawon lokaci dab da faɗuwar rana, sai aka zo da waɗansu fitilu farare da wasu masu launin shuɗi da kore da jajaye masu hasken gaske. Jim kaɗan sai suka dinga jin kaɗe-kaɗe da bushe-bushe masu tsananin sauti daga nesa. Sa'ad da aka doso lambun sai suka ji shiru, an daina komai. Sai ta ga an warware wani koren kilishi na zinare har zuwa cikin farfajiyar kujerar nan. Can zuwa jimawa sai ta ga wannan 'yar sarkin aljanun ta shigo. Daga bayanta akwai wasu kuyangi suna riƙe da gashin kanta don kada ya ja ƙasa. Sanawiyatul Azamana ta ƙare mata kallo. Bayan da ta zauna sai ta yi nuni da a miƙo mata wannan sura. A da Sanawiyatul Azamana ta lura sosai sai ta ga ashe hoton Anwar ne a jiki. Sa'ad da aka miƙa wannan hoto kuma sai ta ga 'yar sarkin nan ta sumbace shi sau uku, sannan ta bayar aka ajiye shi a gabanta tana fuskantar sa. Jama'ar da suke tare da Sanawiyatul Azamanati duk suka dinga mamakin ganin haka. Nan da nan hankalinta ya tashi, ta dinga tunanin ko sun kama Anwar ne. Nan take ta yi umarni da a kame su. Mafi tsananin fushi da tsoro ta sa aka fita da su daga cikin wannan guri, aka kai su cikin sansaninta aka ɗaure su. Ma'abota hidima da tsaronta suka ga lokacin fitowarta ya yi amma bata fito ba, kuma suka daina jin alamar motsinsu, sai suka ce da sahinsu ya kamata mu je mu duba mu gani ko lafiya. Da zuwansu sai suka iske wurin babu kowa, suka yi zaton sun shiga cikin lambun ne don su ɗebe kewa. Da haka suka ɗauki fitilu suka shiga suna duddubawa, sai da suka zagaye cikin lambun nan kaf amma ba su ga kowa ba. Hankalinsu ya tashi sosai, suka koma ga jama'arsu mafi munin baƙin ciki da rashin kwanciyar hankali. Suka sa aka yi shela domin tara ɗaukacin jama'arsu don sanar da su abin da ake ciki da kuma shawarar yadda za a ɓullo wa al'amarin. Wannan shine abin da yake faruwa ga jama'ar Gimbiya Salifa 'yar sarkin baƙaƙen aljanu. Al'amarin uwar gijiyarsu kuwa, lokacin da aka kai su tsakiyar sansanin jama'ar fararen aljanu, suka gurfana a gaban Sanawiyatul Azamanati. A nan take take tambayar ta cewa ko kin san dalilin da yasa na sa aka kawo ku nan? Salifa ta ce bata sani ba. Sanawiyatul Azamanati ta ce kafin in gaya miki dalilin kawo ku nan, ina son ki faɗa min nasabarki da hoton nan da kika sumbata, kuma ki gaya min yadda aka yi kika same shi. Salifa ta cire kai ta ce kafin in kai ga baki amsa, ina son in san ko wace ce ke, domin idan takamarki sarauniya ce ke ko kuma 'yar sarki, to ni ma 'yar sarki ce kuma sarauniya.
Sanawiyatul Azamana ta ce, ranke daɗe, kin yi tunani, amma ki min alƙawarin cewa idan na gaya maki abin da kika tambaye ni, ni ma ba za ki yi min gardama akan abin da na tambaye ki ba. Salifa ta yi alƙawari akan haka. Daga nan ta ce, ni ce Sanawiyatul Azamanati da ya sarki Nurul Shamsul Ansar da ke zaune a can Madinatun Nasmil, sarkin musulmin fararen aljanu. Da jan haka sai Gimbiya Salifa ta sauko daga kujerar da take a zaune, ta faɗi ta yi gaisuwa gare ta kuma ta ce, ranke daɗe, ai kuskure ne da rashin sani yasa na miki wannan tambayar. Daga nan ta ce, suna na Salifa, mahaifina kuwa shine sarkin Ifritul Jinni Aswad Al-Aswad, sarkin bagajen aljanu da ke zaune a can tsibirin Jinni. Da Sanawiyatul Azamana ta gama jin dukkan abin da take faɗa, sai ta ce, ranke daɗe, ina da tambaya gare ki. Menene mahimmancin hoton ɗan saurayin da ke jikin abin da kike sumbata? Salifa ta ce, ai wannan hoto yana da matuƙar mahimmanci a tare da ni, domin duk lokacin da wani ɓacin rai ya same ni, idan na ɗauka na sumbace, to haƙiƙa hankalina zai kwanta. Sanawiyatul Azamana ta sake cewa, to a ina kika same shi? Salifa ta ce, a cikin watannin da suka shuɗe ne muka samu labarin musulman mutane sun ci wata ƙasa da yaƙi. Ita kuwa wannan ƙasa ita ce ta ta'allaka da mu a ƙarƙashin tutar ƙasarmu. Sa'ad da yaƙin ya yi muni, sai suka nemi taimako daga wurin mahaifina. Shi kuwa ya aika musu da wani yanki daga sahin jama'armu maɗauka fansa. Cikinsu akwai wani babban yaro na da nake matuƙar ji da shi wajen yaƙi da jarumtaka, shine ya jagoranci rundunar yaƙin, wanda a ƙarshe labari ya zo min cewa wata 'yar sarkin fararen aljanun musulmi ta hallaka shi. Babu wani baƙin ciki da zan iya danganta shi da wannan rashi, ko da kuwa na mahaifina ne. Shine na fusata ni ma na yi tafiya ta musamman zuwa gabashin duniya, na je na sato 'yar wannan sarkin mutane na kawo ta nan na ajiye ta, domin hankali na ɗan kwanta, na san duk inda iyayenta suke hankalinsu ba a kwance yake ba su ma. Bayan ta zauna tsawon waɗansu watanni suna tare da wata kuyangata da ake kiranta da suna na Arashul Aksar, wata rana kuyangar tawa ta nemi izinin zuwa ibadar wata wata guda. Muna ta sa ido har lokacin ya wuce ba mu ga ta dawo ba. Na sa aka ɓalle ƙofar da ta ajiye wannan 'yar sarki, muka iske babu kowa sai wannan hoto. Dama kuma ita ce ta je ta ɗauko ta cikin wani ɗaki da ta ce ta ga wani kyakkyawan saurayi wanda a zatonmu shi ne ke sarautar ƙasar, kuma wannan hoton nasa ne. Ni kuma na ji ƙaunarsa ta kama ni sosai a zuciyata, shine nake ɗaukar sa yana ɗebe min kewa. Daga nan Sanawiyatul Azamana ta sake tambayar ta cewa, to yanzu ina labarin yarinyar 'yar sarkin da kike tsare da ita tsawon watanni? Gimbiya Salifa ta ce, ina, ai yanzu bana tare da ita, kamar yadda na gaya miki, kuma ban san inda take ba. Amma na yi ƙoƙarin aikawa da masu binciken hanya domin a nemo su. Na san kuwa matuƙar suna raye a doron ƙasa, to kuwa sai an kamo su an kawo su gare ni. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a cikin littafin Yarima Anwar kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.